Assalamu alaikum. Washe gari misalin ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Hanna da Mus'ab. Tana shiga Halisa ta tashi cikin yanayi na rashin jin daɗi, jiri da tashin zuciya ke damunta. Around 4 o'clock Halisa na kwance Madam Hindun ta aiko kiranta, ta miƙe a kasalance ta nufi falo. Tana shiga falon, ƙamshin abincin da ƙawayen Madam Hindu ke ci ya bugi hancinta. Nan take zuciyarta ta tashi, wani irin amai ya turnuƙe ta, ta gudu ta koma ɗakinta. Ta afka ban ɗaki ta shiga kwara amai kamar za ta amayar da 'ya'yan hanjin cikinta. Juyowar da Halisa za ta yi ta ci karo da Madam Hindu tsaye a bakin ƙofar banɗakin tana mata kallo mai cike da tuhuma. Ba tare da ta ce da Halisa komai ba ta fita. Ajiyar zuciya Halisa ta yi ta fito daga banɗakin, jiri na ɗibar ta, ta nufi bed ta kwanta. Bayan kamar minti 5 da fitar Madam, sai ga ta ta sake dawowa ta zauna kusa da ƙafafun Halisa. "Me ke damun ki ne, Halisa?" Da ƙyar Halisa ta ɗaga murya a disashe ta ce, "Tashin zuciya da jiri." "Tun yaushe kika fara jin tashin zuciyar?" "Yau da safe," Halisa ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi Madam Hindun ta yi. "Bari na kira Dr. Khalisat Haidar ta duba ki domin za ta fi ni sanin inda wannan ciwon naki ya dosa." Halisa ta marairaice murya, "Mommy, ba sai kin kira Dr. Khalisat ba, Allah na ji sauƙi." Harara Madam ta zuba mata sannan ta mayar da kallonta ga wayar hannunta. Ta shiga dialing digit ɗin number Dr. Khalisat Haidar. Ringing ɗaya zuwa biyu Dr. Khalisat ta ɗauka. Cikin muryarta mai zaƙi da garɗin gaske ta ce, "Assalamu alaikum." Madam Hindu ta amsa mata da cewa, "Wa alaikum salam Dr. Khalisat, ya gida ya kuma haƙuri da jama'a?" "Alhamdulillah madam, ya shagalin biki?" "Allah na so na zo ko dan kada Hanna ta yi min gori, amma ayyuka suka yi min yawa a hospital, amma insha Allah zan ware lokaci na je na gidan amarya Hanna," Dr. Khalisat ta ƙarasa magana tana dariya. Madam ta taya ta dariyar. Daga bisani madam ta ce, "Doctor, dan Allah Dr. Khalisat, inda hali ina son ganin ki urgently, akwai patient ɗin da nake son ki duba min ita. Amma fa in ban takura ki ba." Dr. Khalisat ta yi murmushi ta ce, "Ba damuwa madam, insha Allah yanzun nan zaki gani, dama ina bisa hanyar zuwa gida ne." "Shikenan doctor, ina jira, sai kin zo," madam ta ƙarasa magana haɗe da katse kiran. 10 minutes later Dr. Khalisat ta danno hancin motar ta ƙirar Lexus 2016 model a farfajiyar gidan Madam Hindu ta nufi parking lot ta yi fakin, ƙafafunta suka fara fitowa, daga bisani gangar jikinta ta bayyana. Sanye take da Arabian gown blue color, ta yi rolling da pink color veil. Ƙwayar idanunta na lulluɓe da farin gilashi. Ta buɗe seat ɗin baya ta ɗauko briefcase ɗinta mai ɗauke da kayan duba mara lafiya. Cikin ta koma cikin takunta na ƙasaita ta nufi cikin gida. A falo ta ci karo da Madam Hindu tana fitowa daga ɗakin da Halisa take ciki. Madam Hindu ta washe haƙora, "Ki ƙarasa daga ciki, doctor." Madam Hindu ta ƙarasa magana haɗe da juyawa cikin ɗakin da Halisa, yayin da Dr. Khalisat ta mara mata baya. Halisa na kwance kamar yadda Madam ta fita ta barta a kwance. Halisa na ganin Dr. Khalisat ta miƙe zaune tana da yatsuna fuska. Dr. Khalisat ta nemi kusa da ita ta zauna ta yi mata ya jiki, daga bisani ta shiga watsa mata tambayoyi. "Me ke damun ki?" "Jiri da tashin zuciya." "Tun wane lokaci kika ɗauka kina jin wannan yanayi?" "Yau da safe." "Yaushe rabonki da ganin period ɗinki?" Ras ras gaban Halisa ya dinga faɗi. Daga a rikice tana kallon Dr. Khalisat, daga bisani ta sadda kai ƙasa cike da jin kunya ta ce, "Almost 2 months." Murmushi Dr. Khalisat ta yi ta buɗe briefcase ɗinta ta fito da 'yar ƙaramar roba ta miƙa wa Halisa. "Tashi ki shiga banɗaki ki fitsari a ciki, ina son na ƙara tabbatar da abin da nake tunani." Jikin Halisa a saɓule ta sauka daga kan gadon ta shiga ta bata jima ba ta shiga ciki da shiga ciki ba ta fito riƙe da robar mai ɗauke da fitsari. Ta miƙa wa Dr. Khalisat. "Pregnancy test strip or urine?" Dr. Khalisat ta ɗauka. Khalisat ta ɗauko ta tsoma cikin fitsarin ta ajiye a gefe. After 3 to 5 minutes ta ɗauko, ya nuna jajayen layi guda biyu. Alama ce da ke nuna positive, Dr. Khalisat ta faɗa a murmushi. Ta faɗa da murmushinta ta dubi Madam Hindu. "Congratulations madam, kin kusa samun mai gida ko kishiya," ta ƙarasa magana cikin dariya. "Masha Allah, Allah ya."
Da Madam Hindu ke ta maimaitawa kenan. Ta rungume Halisa tana mata sannu yayin da Dr. Khalisat ta rubuta mata magunguna masu ƙara kuzari da ƙarawa abin da ke cikinta lafiya. Ta miƙa wa Madam Hindu takardar da ta miƙe tsaye haɗe da cewa, "Madam, ni zan ƙarasa gida, insha Allah zuwa jibin zan leƙa gidan amarya. Hannan mu gaisa." Madam ta bi bayanta tana zuba mata godiya. Suna fita Halisa ta kifa kanta a filo ta shiga rera kuka, tsananin kunya ya lulluɓe ta. Yanzu da wane ido za ta kalli Momi, saboda Momi ta san cewa yau tsawon watanni 2 kenan da kafawa Habib sharaɗin. Sai gashi cikin wata 2 ya bayyana a jikinta. Kenan yanzu Momi za ta gano tana kula Habib duk da gargaɗin da take mata akan kar ta kula shi har sai ya cinye watanni 3. Kuka Halisa ta shiga rerawa kaji wawiya. Sanadin kukan da ta yi ya janyo mata ciwon kai. Bayan minti 14 Madam Hindu ta turo ƙofar ɗakin Halisa ta shiga hannunta riƙe da ledar magani, ɗayan hannun na ɗauke da robar ruwa faro da glass cup. Cikin jin motsin ta yasa da sauri Halisa ta rufe idanunta. Madam ta zauna kusa da ita. "Halisa, Halisa, tashi ki sha magani." A kunyace ta tashi. Madam ta ɓalle tablet ɗin ta bata ta miƙa mata. Ta tsiyaye ruwa a cup ta bata ba tare da Halisa ta dube ta ba ta karɓi ruwan ta shanye maganin. "Kwanta ki baccin ki saboda kina buƙatar hutu." Madam ta faɗa haɗe da miƙewa tsaye. Halisa na ta kwanta sannan Madam ta juya ta fita. Halisa na ganin Madam ta fita ta rarumi hijab ta saka ta zura. Halisa na ganin Madam Hindu ta fita ta rarumi hijab ta saka ta zura bathroom slippers ta buɗe ƙofa a hankali ta leƙa falo ta ƙarewa mutanen da ke falo kallo, ta ga Madam Hindu bata cikin su. Wuf ta fito ta nufi ƙofar fita. Cikin sauri ta nufi gate ta buɗe ƙaramar ƙofa ta fita. Tana ƙarasawa titi ta tare mai adaidaita, sai da ta shiga suka ɗauki hanya sannan ta faɗa masa sunan unguwar da za ta je. Tun daga shigarta unguwarsu ta fara cin karo da abun mamaki. Ni da Yaya Habib Tailoring Center ya dawo babban shago, fentin shagon kaɗai abin kallo ne. Bata ƙara shiga ruɗu da firgita ba sai da ta kai ƙofar gidansu. Daga gidansu har na su marigayi Yaya Habib ya sauya. A rikice ta fito daga adaidaita ta saki baki da hanci tana kallon gate ɗin gidansu. Jin an turo ƙofar ya sa ta ƙara ware idanunta sosai ta ga mai fitowa. Addu'a take yi a zuciyarta Allah ya sa iyayenta ba siyar da gidajensu suka yi ba. Kamal ta gani ya fito, yana ganin ta ya daka tsalle ya rungume ta. Muryarta na rawa ta ce, "Kamal, me ke faruwa ne? Na ga sauyi a gidanmu da na Baba Audu." Kamal ya yi dariya ya ce, "Anty Halisa, ki sallami mai adaidaita, kin bar shi a tsaye." Sai lokacin Halisa ta tuna da bata fito da kuɗi ba. Ta mayar da ganinta ga hannun Kamal ta ga 500 riƙe a hannunsa ta ce, "Kamal, ban fito da kuɗi ba, ko za ka iya biyan sa?" Kamal ya juya ya nufi wajen mai adaidaita ya biya shi kuɗinsa sannan ya dawo wajen Halisa wacce ke tsaye da ɗimbin mamaki lulluɓe da ita. Muryar Kamal ce ta yi nasarar dawowa da ita natsuwarta. "Duk wannan sauyin da kika gani aikin Yaya Habib ne." Zaro ido ta yi, "Wane Yaya Habib kake nufi?" "Yaya Habib ɗinki mana." "Kamal, kana ƙara jefa ni cikin ruɗani." "Yaya Habib Lamiɗo nake nufi, shine ya gyara mana wannan gyara da kike gani. Ba ma wannan kaɗai ba, ya ba wa Yaya Salman aiki a kamfaninsa, ya ba shi gida da mota, wai za a dinga cirewa cikin salarinsa. Ya gyara ni da Yaya Habib Tailoring Center, ya zuba ƙwararrun maɗinka, ya kuma biya wa Baffa, Ammi, Baba Audu da Inna Mairo Makka. Sai kin shiga cikin gida za ki ga yadda ya gyara miki ɗakin ki." Har Kamal ya dasa aya a zancensa Halisa na kallon sa baki buɗe. Kamal ya ce, "Anty Halisa, ki shiga ciki, ni zan tafi inda Ammi ta aike ni." Jikinta a sanyaye ta shiga gida ta yi sallama, shiru ba wanda ya amsa. Kai tsaye ta nufi ɗakinta, duk da ta ga sauyi tare da ɗakin hakan bai hana ta gane shi ba. Murɗe handle ɗin ƙofar ta yi ta shiga tsaye ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo. Everything da ke cikin ɗakin red and yellow colour ne. A hankali ta mayar da idanunta kan bed wanda aka ƙawata shi da bed sheet red and yellow, ga wasu teddy bears jere a kan gado. Murmushi ta yi ta nufi bed ɗin ta kwanta, ta ɗauke teddy guda ta rungume a jiki a ƙirjinta. Ta limshe idanu ta shiga tunanin Habib Lamiɗo. Nan take wani irin son sa ya ƙara samun mafaka a zuciyarta. Ta ƙudiri aniyar kyautata masa, za ta guji duk wani abu da zai ɓata masa rai saboda yanzu ta ƙara amincewa da irin soyayyar da yake mata. Ta buɗe idanu da sauri ta ɗauko wayarta ta rubuta mishi text. My handsome, na rasa kalmar da zan yi amfani da ita domin na gode maka, sai dai zan ci gaba da yi maka addu'a. Ubangiji ya baka masauki a gidan aljanna Firdausi. Ina mai baka albishir, Iman ta kusa samun ƙani ko ƙanwa. Tsananin kunyar Momi nake ji.
Yasa na fito ba tare da saninta ba. A yanzu haka ina gidan Ammi. Thanks for everything, tauraro na. Ta tura masa ta gyara kwanciyarta. Ta soma hango irin soyayyar da za su zuba ita in ta koma gidan Habib. Haka bacci ya ɗauki ya saɗaɗo ya sace ta. Ta ɓangaren Madam Hindu kuma, tana fitowa daga ɗakin da Halisa take, ta lalubo namban Habib ta danna masa kira. Yana ɗagawa ko gaisuwar
shi bata tsaya amsawa ba ta ce, "Duk abin da kake yi ka ajiye ka zo, ina son ganin ka yanzun nan." Ta ƙarasa magana tare da kashe wayar. Bayan minti 13 sai ga Habib ya zo. A bedroom ya tarar da madam. Ganin yadda take ta zabga fara'a ya zauna kusa da ita. "Yanda na ga kina wannan fara'a, sweetheart, wani abun farin ciki ya same mu ne? Wani abun sosai ma kuwa, Halisa bata da lafiya." Na a rikice Habib ya katse mata hanzari ta hanyar miƙewa tsaye, mai marairaice murya kamar zai yi kuka, "Haba sweetheart, dan Lisa bata da lafiya shine kike farin ciki?" Murmushi madam ta yi, "Kai, ni fa bana son shirme, ai ka jira na ƙarasa faɗar abin da zan faɗa." Ba tare da ta jira jin ta bakin shi ba ta ci gaba da cewa, "Halisa bata da lafiya, na kira Dr. Kalisa ta duba ta. Sakamakon gwajin da ta yi mata ta gano tana ɗauke da juna biyu har na tsawon watanni 2." Zaro ido Habib ya, "I can believe Lisa na ɗauke da baby na." Tsantsar farin ciki ya lulluɓe shi, runguma madam, yayin da ita kuma ta shiga taya shi murna da fatan Allah ya sauƙi Halisa lafiya. Madam ta ɗago fuskar shi, "Ka je, tana ɗakin Hanna, in ka tarar da ita tana bacci kada ka tashe ta, ka jira har ta farka da kanta." Cikin zumuɗi ya miƙe ya nufa ɗakin. Yana shiga yayi tsaye turus sakamakon hango gado da yayi ba Halisa a kai, sai yayi tunanin ko tana ban ɗaki. Phone ɗin shi yayi ringing alamar shigowar text, ya fito da wayar daga aljihunsa. "Lisa," ya faɗa a bayyane, hannunsa na rawa ya shiga karanta text ɗin. Yana gama karantawa ya juya da sauri. A falo ya haɗu da madam, ya zayyane mata abin da ke faruwa. Dariya ta yi sosai ta ce, "Ai ni tuni na halbo jirgin ku, kawai dai na zuba muku ido ne na ga iya gudun ruwanku. Tunda kun shirya kanku shikenan, sai dai ina roƙon ka son ka lallaɓa ta, ka san masu juna biyu ba sa son ɓacin rai, kai kuma ga ka da ƴar banzar zuciya, sai ka saka haƙuri a al'amuranku ku zauna lafiya. Insha Allah sweetheart, ba abin da za a ƙara samun matsala tsakaninmu. Ba wancan ba, akasi ne." Madam ta yi dariya ta ce, "Ka gaida Ami saboda na san can ka nufa." Habib ya yi dariya haɗe da juyawa. A compound ya tarar da Bala yana cin abinci, hannu kawai ya miƙa mishi, "Bani kaki." Da mugun mamaki Bala ya ce, "Lafiya boss, ina zaka je ne? Bara ka jira na gama cin abincin mu tafi tare ba?" Murmushi Habib ya yi, "Kai dai ba ni key na hutashe ka, ka zauna ka ci abincinka cikin kwanciyar hankali." Bala ya miƙa masa key ya karɓa ya nufa mota da sauri. Ya yi mata key ya fisge ta da ƙarfi ya fice. Matsiyacin gudu da Habib yake tsulawa ya sa ya iso gidan su Halisa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Direct falon Ami ya wuce. Zaune ya tarar da ita, bayan sun gaisa suka shiga firar duniya. Sama-sama yake jin abin da Ami take faɗa. Tunanin yake ta ina Halisa za ta ɓullo, kuma yana jin kunyar ya tambayi Ami ina take. Kamal ya yi sallama ya shigo, hannunsa riƙe da baƙar leda. Yana ganin Habib ya shiga murmushi. Ya miƙa wa Ami leda, Ami ta katse shi ta hanyar cewa, "Ina canji na, Kamal?" "Ami, na biya mai a daidaita sahu da ya ɗauko Anta Halisa da canjin ki." Ami ta zaro ido ta ce, "Wace Halisa? Ba dai tana gidan nan ba, domin ni ban ganta ba." A rikice Habib ya miƙe ya riƙo hannun Kamal, murmushi muryar shi na rawa ya ce, "Kamal, ta ina ka ga Lisa ta bi?" "Kwantar da hankalinka yaya Habib, Anta Halisa ba za ta ɓace ba. Tana nan cikin gidan nan." "Tana cikin gidan nan a ina?" Ammi ta faɗa haɗe da miƙewa. "Ɗakin ta mana," Kamal ya faɗa yana dariya. Da sauri Habib ya juya ya nufi ɗakin har yana haɗawa da tuntuɓe. Ami ta ce, "Kai Habibu, ka yi a hankali mana, kada garin sauri ka cire 'yan yatsa." Yayin da Habib bai ma san me Ami take faɗa ba, muradinsa ya yi tozali da Lisa. Yana shiga ɗakin ya hango ta kwance tana sharar bacci abinta a zuciyar. Ajiyar zuciya yayi ya nufi wajenta ya zare teddy ɗin da ta rungume ya maye gurbin teddy ta hanyar shigewa jikinta. Kamar a mafarki ta shaƙi ƙamshin perfume ɗinsa, a hankali ta ware idanunta akan kyakkyawar fuskarsa, ya saki mata tsadaddan murmushi. Ƙara shigewa ta yi jikin shi ya rungume ta, ɗayan hannun shi na cikin rigarta yana shafar cikinta. "Lisa, kin haifar min da farin ciki mara misaltuwa. Allah ya raya mana abin da ke cikin ki, sauke ki lafiya." "Amin," Halisa ta faɗa ta zare jikinta daga nashi, ta ɗago bisa gado ta shiga banɗaki ta wanke bakinta da fuskarta. Ta dawo kusa da Habib ta zauna ta ɗaura kanta bisa kafaɗar Yaya Habib, na ga abin arzikin da ka yi wa zuri'ata. Na gode. Sauri ya rufe mata baki da hannunsa. Kar ki gode min, kin cancanci fiye da haka a gare ni Lisa. Duk abin da na yi wa zuri'ar ki tamkar zuri'a da na yi wa. Hawayen farin ciki suka wanke mata fuska. Rungume shi ta yi ya shiga bubbuga bayanta. Kin san kukan ki yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga min hankali a duniya. Ɗagowa ta yi ta share fuskar ta cikin shagwaɓa ta ce, kukan farin ciki ne ya Habib. Ba kuka zaki ba Lisa, a nan zaki nuna farin cikin ki. Ya nuna lips ɗinsa da yatsa. Murmushi ta yi ta matsa dab da fuskarsa ta haɗa bakinta da nashi. Tabbas salonta ya rikita Habib domin har ya fara fita daga hayyacinsa, sai da ta tattaro shi ta hanyar raɗa masa, kar ka manta my handsome, kana gidan in-law ɗinka fa. Sake ta yi da sauri ya shiga rufe button ɗin rigarsa, sai dariya take masa, kallon ƙasan ido yake aika mata ɗauke da manufar zan kama ki ne. Miƙewa ta yi ta fita, ya bi bayanta da gudu ta shiga falon. Ammi ta faɗa jikinta. Ammi, Ammi na yi kewar ki. Ture ta Ammi ta yi. Kin kewa na shine kika shigo gidana ba tare da na sani ba? I'm sorry Amina, I'm sorry Amina, ko da na shigo gidan nan bacci nake ji sosai. Ina baffa na da yaya Salman? Baffa ya fita, shi kuma ban san inda yake ba. Kin san ya tarko aure, zaman gida ba nashi ba ne. Murmushi Halisa ta yi. Wani kan Ammi, sai yaushe zaki fara faɗar sunan yaya Salman? Ban sani ba, Ammi ta faɗa tana hararar Halisa. Ƙyalƙyalewa da dariya Habib da Halisa suka yi. Ammi ta miƙe tsaye ta ce, bari na bar muku falon tunda na fahimci abin naku iya shege ne. Ta fice ta bar su suna kwasan dariya a bisu. Daga bisani Halisa ta dubi Habib ta ce, My handsome, zan shiga gidan Baba Audu na gaishe su. Mu je na raka ki, kada ki tafi ke kaɗai Dodo ya kama ki. Dariya Halisa ta yi haɗe da cewa, uhum, su Dodo manya. A tsakar gida suka isko Ammi zaune tana gyara alayyahu. Halisa ta ce, Ammi, mu tafi gidan Baba Audu. Ammi ta ɗago haɗe da cewa, a dawo lafiya. Habib ya yi ƙasa da murya ya ce, Ammi mu yau miyan alayyahu za a yi mana? Murmushi Ammi ta yi, eh, amma kuma ban sa da ku ba saboda ban san da zuwan ku ba. Habib ya sosa ƙeya ya ce, faɗa kawai kike yi Ammi, na san Baffa ne zaki Na san ko na Baffa ne zaki ba mu ko Lisa na. Dariya Halisa ta yi haɗe da gyaɗa kai suka juya, yayin da Ammi ta yi murmushi ta ce, in kun je gidan Inna Mairo ta baku, ni kan ban girka da ku ba. Mamaki Halisa take yi yaushe shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Ammi da Habib. Nan take ta tuno da marigayi yaya Habib. Haka yake wasa da Ammi. Idanunta suka ciko da hawaye, da sauri ta mayar da su tun kafin Habib ya gani ya tuhume ta. Haka suka shiga gidan Baba Audu. Sallama Halisa ta shiga rabkawa, Zainab ta leƙo tana arba da Halisa ta daka tsalle ta rungume ta. Habib ya matsa kusa da su ya ce, a hankali Zainab, kin san ba ita kaɗai ba ce. A shagwaɓa Halisa ta turo baki, uhum, yaya Habib ka daina tona min asiri mana. Hararar ta Habib yayi. Zainab ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, yaya Habib, ashe mun samu ƙaruwa shine baka faɗa min ba? Ba shine yanzu nake faɗa miki ba. Lisa na ƙoƙarin hanawa wai kar na tona mata asiri. Da wannan drama suka ƙarasa shiga falo. Inna Mairo ta yi matuƙar farin ciki da ganin Halisa, musamman ma da ta fahimci Halisa na zaune lafiya da mijinta. Cikin tsokana Habib ya duba Inna Mairo ya ce, Inna ta, Allah ya sa kina da fura a gidan nan saboda na san ke ba irin Ammi ba ce. A koda yaushe za a tarar da firij ɗinki da fura. Harara Inna Mairo ta zuba masa haɗe da cewa, ba ni da ita. Ba ni da fura. Zainab ta tashi da sauri ta nufi firij ta ɗauko jug mai ɗauke da damammiyar fura ta miƙa wa Habib. Tun safe ta dama maka tana zuba idon zuwanka. Zainab ta ƙarasa magana tana kallon Inna Mairo tana dariya. Kiran sallar magariba ne ya fitar da Habib daga gidan ya nufi masallaci. Bayan Halisa ta yi sallah, Inna Mairo ta shiga yi mata nasihar zama aure. Daga bisani Inna Mairo ta sa kuka saboda ta tuno da marigayi yaya Habib, da yanzu cikin nan da Halisa take ɗauke da shi nashi ne. Da ƙyar Halisa da Zainab suka rarrashi Inna ta daina kuka. Halisa ta yi mata sallama ta koma gida. The end. A falo ta iska Habib da Ammi zaune. Habib ya yi rashe-rashe suna zuba fira shi da Ammi. Halisa ta zauna a sanyaye. Ammi ta tashi ta kawo musu abinci. Loma ɗaya biyu Halisa ta yi, amai ya taso mata, ta miƙe da gudu ta fice tsakar gida ta dinga kwara amai. Habib ya bi ya ruɗe sai faman yi mata sannu yake yi. Ammi na mishi dariya yanda Halisa bata ci abincin ba, shi ma kasa ci yayi.
Ammi ta dubi Halisa cikin tausayawa ta ce, "Me kike so a nemo miki?" A kunyace Halisa ta furta, "Ɗan wake." Murmushi Ammi ta yi haɗe da fita. Kamar jira Habib yake yi Ammi ta fita, ya matso kusa da Halisa ya rungumo rabin jikinta. "Sannu Lisa, baby na yana wahalar da ke ko?" Lafewa ta yi tana shakar ƙamshin jikinsa, ta gyaɗa kai alamar eh. A shagwaɓe ta ce, "Ina mamakin yadda nake jin tashin zuciya, alhali a da ba haka nake ba." Karan hancin ta Habib ya ja, "Laifin baby na ne, so take kowa ya san tana kwance a nan," ya ƙarasa magana yana shafa cikinta. Tura hannunsa ta yi, "Kai yaya Habib, kana nufin har ka fara zaɓen abin da zan haifa?" "Ba zaɓe nake yi ba Lisa, amma ina ji a jikina kamar baby girl zaki haifa." Ni gaskiya na fi son baby boy saboda muna da Iman. Kafin ya bada amsa Ammi ta yi sallama. Da sauri ya sake ta ya koma wajen zamansa. Plate Ammi ta miƙa mata mai ɗauke da ɗan wake ya sha yaji da man gyaɗa, ga yankakken cabbage a sama. Nan take yawun Halisa ya tsinke, yayin da Habib ya yatsina fuska cikin ƙyanƙyami yake kallon Halisa tana cin ɗan wake tana gyaɗa kai alamar da ke nuna ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Halisa ta cinye ɗan waken nan tas, ta suɗa plate ta yi gyatsa. Ba su baro gidan Ammi ba sai da Baffa ya dawo. Farin ciki sosai Baffa yayi da ya ga Halisa. Sai around ƙarfe 9 suka yi sallama da Baffa da Ammi. Habib ya yi fakin daidai Ni da Yaya Habib Tailoring Center. A rikice Halisa take kallon sa, hannunta ya riƙo. "Lisa, mu je ki ga shagon ki." Da kanshi ya buɗe mata ƙofar mota ta fito suka shiga shagon. Yaran da ke shagon suka shiga gida gaida Habib. Hashim ya ce, "Sannu da zuwa boss." "Yauwa Hashim, ya aiki?" "Alhamdulillah boss. Yau dai ga big boss ɗinku na kawo muku." Habib ya ƙarasa magana haɗe da kallon Halisa. Murmushi Halisa ta yi ta dubi Hashim ta ce, "Chief Tailor, da fatan baka haɗa go-slow a shago." Hararta Hashim yayi ya ce, "Ke kuma yaushe kika yi baki?" Karab ɗaya daga cikin yaran shagon wanda tun zamanin marigayi Habib yake zaune a shagon mai suna Shamsu ya tare wa Halisa ta hanyar cewa, "Dama can tana da baki, kai ne baka gani ba. Kai ne baka gani." Habib ya ce, "Ƙyale shi kawai Shamsu, idan bai daina tsokanar matata ba sai na yi mishi tsiya ta hanyar ɗauke shi shagon nan. Shagon nan na mayar da shi Lagos. Dama shi ya fara soyayya, shi yasa yake lalaci a shago." Gaba ɗayansu suka yi dariya. Habib ya riƙo hannun Halisa ya kalli Hashim ya ce, "Idan da akwai matsala ka kira ni a waya." Da haka suka fita daga shagon. Kan hanyarsu na zuwa gidan Madam Hindu, Halisa ta mayar da hankalinta wajen Habib. Cikin sanyin murya ta ce, "Na yi mamakin yadda ka gyara Ni da Yaya Habib Tailoring Center, musamman yadda na san kana kishi da ainihin mai shagon." Ta ƙarasa magana haɗe da sadda kai ƙasa. Murmushi Habib ya yi, hannunsa ɗaya ya sa ya riƙo hannunta yayin da ɗayan hannun nasa yake riƙe da sitiyari ya ce, "Lisa, na farfaɗo da wannan shagon ne a dalilin ki. Ba zan manta ba, wata rana na sami Salman a shago na gaya mishi na bashi aiki a kamfani na, har nake tambayar wai me yasa suka saka wa shagon su suna Ni da Yaya Habib Tailoring Center. Sai da yayi murmushi kafin ya bani amsa ya ce a lokacin da za su buɗe shagon suna muhawara akan wane suna za su sa wa shagon. Kwatsam sai marigayi Habib ya tambaye ki sunan da ya dace su da su saka. Da buɗan bakin ki sai kika ce Ni da Yaya Habib. A dalilin ki sunan shagon ya samu asali." Ya ce sai dai a halin yanzu suna fuskantar na rashin customers a dalilin telolinsu sun tsufa. Kullum cikin gyara suke, wannan matsala ita take sa su ɗauki dogon lokaci ba su gama ɗinki ba, yayin da customers suka danganta hakan da rashin cika alƙawari. Shi yasa shagon ya durƙushe wanda suna dab da rufe shi. Ni kuma tun daga lokacin da Salman ya bani wannan labarin na ƙudurta sai na faranta miki rai ta hanyar faɗaɗa wannan tailoring center. A halin yanzu na buɗe miki tailoring center har guda uku, ɗaya Abuja, akwai ɗaya a Abuja, akwai wani a Lagos, a nan Yola kuma akwai guda ɗaya. Idan kika haɗa da unguwarku guda huɗu kenan. Burina Lisa, Ni da Yaya Habib Tailoring Center yayi suna a faɗin Najeriya. Shi yasa na nemo ƙwararrun maɗinka daga Senegal na zuba a tailoring center ɗin. Duk ƙarshen wata nake karɓan kuɗin da suka tara. Na yi matuƙar mamaki a last month kuɗin da suka bani a matsayin na aikin da suka yi na wannan watan. Kuɗin ne masu yawan gaske. Tun lokacin na tabbatar da ɗinki babbar sana'a ce ta hannu, sai na yanke shawarar na dinga shigo musu da tsadaddun textile suna ɗinka ready made ana siyarwa ƙwara ɗaya, ana kuma siyarwa akan sari. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na tara miki kuɗi masu kaurin gaske a account. Dama ina jiran irin wannan rana ne na sanar da ke. Har Habib ya dasa aya, Halisa na kallon sa hannunsa sake.
Hannunsa da ke sarƙe da nata ta sumbata, "Na gode my handsome, tabbas ka sanya ni cikin farin cikin da ba zan taɓa ɓoye maka ba my handsome. A lokacin da Yaya Habib ya rasu sai nake ganin kamar daga kanshi ba zan ƙara samun wani ɗa namiji da zai so ni kamar yadda yake so na ba. Ashe wauta nake yi, ashe zaka shigo rayuwata ka so ni fiye da son da Yaya Habib ya yi min. Haƙiƙa zuwanka rayuwata alkhairi ne, ina son ka mijina, kai ne abin alfahari na." Ta ƙarasa magana tana hawaye. Daidai lokacin da suka iso gidan Madam Hindu, Habib ya yi fakin ya kashe mota ya ɗago fuskar Halisa, harshen shi yasa ya lashe hawayen fuskar ta. "Bana so na ƙara ganin hawaye akan fuskar ki ko da kuwa na farin ciki ne." Murmushi ta yi haɗe da cewa, "Your wishes is my command." Habib ya buɗe ƙofa ya fita ya buɗe mata, ita ma ta fito suka nufi cikin gida. A falo suka iske Madam Hindu. A falo suka iske Madam Hindu da Anty Mami. Da mugun mamaki Madam take kallon su, daga bisani ta kawo ƙarshen mamakin nata ta hanyar cewa, "Ku kuma daga ina?" Habib ya shiga sosa ƙeya, "Dama sweetheart Lisa ce na dawo miki da ita." Yayin da Halisa ta sadda kai ƙasa tana wasa da gefen hijab ɗinta. Dariya Madam Hindu da Anty Mami suka yi. Madam ta ce, "Ai ni tuni na sallame ku daga gidan nan." Cikin tsananin farin ciki Habib ya miƙe ya nufi kujerar da Madam take zaune ya rungume ta. "Thank you my sweetheart, you really make me happy, you are the best mom in the ears of the world. I love you so much, mommy." Ya sumbaci kumatunta. Dariya Madam ta yi ta shafi sumar kansa. "I love you too son, tashi ka ɗauki matarka ku tafi." Habib ya miƙe yana murmushi. Ya dubi Anty Mami ya ce, "La, ashe Anty Mami tana falon nan?" Hararsa Anty Mami ta yi, "Sai yanzu idanunka suka buɗe ko?" Yana dariya ya matsa dab da Anty Mami ya raɗa mata, "Idan Lisa tana gabana idanuna rufewa suke yi. Anty Mami, ina fa son yarinyar nan sosai, son ta ya bi jinin jikina." Ya ƙarasa magana yana dariya. Zaro ido Anty Mami ta yi tana tafa hannaye. Da sauri Habib ya katse ta ta hanyar cewa, "Anty Mami, kar ki faɗa wa sweetheart, it is secret between me and you." Anty Mami da Madam suka ƙyalƙyale da dariya yayin da Habib ya riƙo hannun Halisa suka fita daga falon. Ko da suka isa gida ƙarfe 10:15, a gaggauce Habib ya haɗa musu ruwan wanka. Suna fitowa daga wanka da kansa ya shafa wa Halisa mai. Ya saka mata sleeping dress, suna manne da juna bacci yayi awon gaba da su. Washe gari sai ƙarfe 11:30 na safe suka tashi. Ko da tashi har Habib ya yi wanka ya shirya yana zaune kusa da ita, murmushi ya sake mata, ita ma ta mayar masa da martanin murmushin nashi. Ta sauko daga kan gado ta shiga banɗaki wanka ta fito ta ɗaura wanka ta yi ta fito ɗaure da towel. Habib ya taya ta shiryawa cikin atamfar Super Sheraton, ta yi matuƙar kyau. Ruwan Lipton kaɗai ta sha, rarrashin ta Habib ya shiga yi, "Haba Lisa, ruwan Lipton ba zai riƙe ki ba, ki daure ki ci abinci mai ɗan nauyi ko dan saboda babyn mu." Yatsina fuska ta yi kamar za ta yi kuka, "Bana so Yaya Habib, in na ci amai zan yi, ni dai ka tashi ka kai ni gidan Hanna, maybe a can na iya cin abinci." Ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Da sauri Habib ya tashi ya ɗauko mata mayafinta suka fice. A falo suka iske Hanna kishingiɗe ta sha make up ta fito amarya sak cike da farin ciki. Ta rungume Halisa cikin zolaya ta dubi Yaya Habib ta ce, "Daddyn twins, ina kwana?" Dariya Habib ya yi, "Ke kuma twins kike mana fata?" Gyaɗa kai Hanna ta yi yayin da Halisa ta taɓa baki haɗe da cewa, "Kwaji da shi." Habib ya ce, "Wai ina Mus'ab ne, ko har ya fita ne?" Murmushi Hanna ta yi ta ce, "Yana kicin, wataƙila ƙarar TV ya hana sa jin muryar ku." Zaro ido Habib ya yi, "Me yake yi a kicin?" "Breakfast yake haɗa mana," Hanna ta faɗa haɗe da kallon Habib. Ƙyalƙyalewa da dariya Habib da Halisa suka yi. Miƙewa Habib ya yi ya nufi kicin ɗin yana mai ci gaba da dariya. Tun kafin ya ƙarasa shiga kicin ya hango Mus'ab yana ta tsama chips daga mai cike da tsokana. Habib ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi gaba ɗaya da ka ɗumama gidan nan da ƙamshi." Mus'ab ya juyo ya dubi Habib ya ɗaura fuska, "Uban me ka zo yi da sanyin safiyar gidan nan Lamiɗo? Uban me ka zo yi da sanyin safiya a gidan nan Lamiɗo?" Habib ya ƙara kwashewa da dariya, "Me da wuƙar angon kicin? Abincin amarya na zo ci. Abin mamaki sai na tarar da ango a kicin, amarya na hakince a falo. Wannan kuma wani irin sabon system ne?" Mus'ab ya galla wa Habib harara cike da takaici ya ce, "Ban sani ba, yanzu ka faɗa min maƙasudin zuwanka gidana. Kar ka manta al'ada ce friends suna yi wa ango rakiya darensa na farko a gidansa. Sama da ƙasa mun neme ka muka rasa. Khalil ya kira ka a waya, da ka ɗaga kira me ka ce da shi?"
A yatsine Habib ya ce, cewa na yi da shi ni yayan amarya ne, ba abunda zan je yi a gidanta. To yanzu gaya min me ya kawo ka?
Abincin ango na zo ci, ko ba za a bani ba ne? Habib ya ƙarasa magana yana dariya.
Murmushi Mus'ab ya ce, kai dai an yi ɗan iska wallahi, kar ka manta Lamiɗo ni fa in-law ɗinka ne, bai dace kana min iya shege ba. Habib ya ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Halisa ta dubi Hanna baki buɗe ta ce, kai kamar fa sautin dariyar Yaya Habib nake ji. Taɓa baki Hanna ta yi. Ba kama ba ce, shine wataƙila yana yi wa my love dariya don ya gansa a kicin. Halisa ta yi dariya ta ce, in haka ne bari na nima na leƙa na ga dariyar Yaya Habib. Kin san Allah idan Yaya Habib yana dariya ji nake kamar na haɗiye shi saboda yanda take mugun ƙara masa kyau. Ta ƙarasa magana haɗe da miƙewa ta nufi kicin. Girgiza kai Hanna ta yi ta ce, Allah ya yi miki sauƙi. Halisa ta miƙe da ƙyar ta bi bayan Halisa.